To yanzu baba, a yanayin abinci, wanne abinci ka fi so ka ci?
So ainihin idan ana maganar abinci, yadda da na samu tuwo da miyar kuka, kuma wani abinci ake buƙata. Yawwa, sai dai da yake mu muna da wani nau'i na daban na cewa mu a shekarunmu sun ɗan fara ja, sannan muna da zamanantaka a jikinmu ta wayewa da shauransu. To ba zai yiwu kawai ka ce kuma a'a, ka murɗe kanka ka zama local gaba ɗaya ba, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Yawwa, to in ka samu 'yar shinkafar ka da jollof haka
Da ɗan kwande da ɗan kifi da ɗan nama dai.
Yawwa, ka gane? Yawwa, sannan kuma in ka ɗan ƙara buɗe kanka, ko ba haka ba, ka samu sandwich ɗinka da burger ɗinka, kuma idan ka haɗa su kaga babu Yawwa, ko hot dogs ka samu.
Da ɗan coke ɗan haɗa da ɗan faro.
To sai wani ya yi amfani da shi.
Gaskiya ne. Yanzu a cikin jaruman nan, maza da mata, yaro da babba, mace da namiji, wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce, a ɓangaren mace ka ɗau ɗaya, a ɓangaren namiji ka ɗau ɗaya, wanne jarumi ne yake burge ka, wanda role ɗinsa yana burge ka ko kuma role ɗinta yake burge ka?
To gaskiya akwai jarumai da yawa a tsakanin maza da mata da roles ɗinsu yake burge ni ƙwarai da gaske. Gaskiyar magana suna da yawa, amma ka ce ne in ɗau ɗaya. Ka fahimta?
Ɓangaren mata a ɗau ɗaya, ɓangaren namiji a ɗau ɗaya.
To gaskiyar magana, ba dan ya fi kowa ba, dan ka matse min lambobin ne cewa in ɗauki guda ɗaya.
To a ƙara, an ka ce a ƙara maka sai a ƙara maka a yi.
To gaskiyar magana, a aktocin da suka fi burge ni, gaskiyar magana akwai Adam Zango, sannan kuma akwai Sadiq Sani Sadiq. Gaskiyar magana suna burge ni a role ɗinsu a ƙwarai da gaske.
A ɓangaren samari kenan.
Na'am.
Ɓangaren iyaye fa?
To ɓangaren iyaye, idan Ali Nuhu yana ciki.
Eh, yana iyayen ma shi ma.
To shi kenan, to gaskiyar magana Ali Nuhu. Sarki.
Sarki mai Kannywood kenan.
Yawwa.
To ɓangaren iyaye mata fa da 'yan matan?
To ɓangaren iyaye mata, gaskiyar magana, wadda ta fi burge ni, gaskiyar magana akwai Asma'u Sani. Tana burge ni.
Anti Ma'u kenan.
Yawwa, bayan ita kuma akwai
Ka san abin ne da yawa.
Hajiya da take can wajen abin nan ɗin nan, unguwar nan.
Wace?
Kaga sunanta da Eh?
Hajiya Zile Bebeji kowa? Zile Bebeji kowa?
A'a, wannan wadda take, to akwai Lubabatu.
Lubabatu Madaki kenan.
Akwai Lubabatu Madaki. Akwai kuma da Allah wannan wadda take wajen Kuntau ɗin nan, ya sana.
Hajara Usman.
Hajara Usman.
Eh, maman Hajja kenan.
Yawwa, to akwai Hajara Usman, gaskiyar magana.
To ɓangaren 'yan mata baka da wata gwana kenan?
A ɓangaren 'yan mata ina da gwanaye. Gaskiyar magana, Hafsa Idris. Gaskiya tana ɗaya daga cikin yaran da suke burge ni. Sannan akwai Aisha Tsamiya. Sannan akwai Rahama Sadau.
Gaskiya ne. To yanzu misali idan wani fans ɗinka yana so ya maka wata kyauta, wani abu ka fi so a baka? Ka san kowa akwai ra'ayin abin da yake so a bashi. To kai ma baba, wani abu ka fi so a baka? Malam Barau kenan, headmaster.
So kamar da yadda kowa ya sani, Malam Barau, abin da ya fi so a bashi kuɗi.
Ya fi so in za a yi mai kyauta shi dai a bashi ta kuɗi.
Yawwa, a yi masa kyautar kuɗi. Abu na biyu da nake so a yi min kyautarsa, gaskiyar magana shine Alkur'ani mai girma. Ina girmama wanda ya bani kyauta Alkur'ani mai girma. Abin da yasa zaka ji mutane da yawa, ka fahimta, an tambaye su yanzu idan za a yi musu kyauta me suka fi so, ba za su faɗi cewa suna so a yi musu kyautar kuɗin ba, kuma a cikin zuciyarsu
kuɗin suke so.
To shi yasa Malam Barau
Ba ɓoye-ɓoye, ba muna-muna, kawai.
A dama karɓar ce.
Magana ɗaya.
Yanzu ma idan aka ba shi kuɗi, ko me za a siya, ai da kuɗin za a siya.
Gaskiya ne. To yanzu wannan saƙo za ka tura ga masoyanku? Kun san ku 'yan fim ɗin nan akwai masoya duk inda aka zaga, an san ku Nijar, Kamaru, Saudiya, Chad, London, America, Ethiopia da ƙasa tamu Najeriya da duk duniya ma baki ɗaya.
To a saƙon da zan tura shine da Allah duk wanda ya samu kansa cikin harkokin fim, to ya yi ƙoƙari Ya girmama waɗanda suke cikin harkar. Rashin girmama juna shi yake sawa ake samun matsalar da ake samu. Sannan su kuma waɗanda suke masu shirya fina-finai su ɗauki waɗanda suke musu acting cewa a matsayin abokan aiki, ba a wani matsayin ko yaranka ko wani wanda za ka bautar ba da shauransu. Shi kuma duk wanda yake so ya zama wani abu, to ba zai zama wani abu ba ladabi da biyayya ba.
Ya bi da gaba da shi. Gaskiya ne.
Daraktocinmu da furodusoshinmu da duk wanda yake da ruwa da tsaki a cikin harkar fim, lallai ne wajibi wanda yake jin actor ne shi ko actress ce ita, dole ne ka girmama su, domin su suke maka aikin da a cikin ikon Allah kake ɗaukaka.
Gaskiya ne.
Saƙona shine cewa mu yi ladabi, mu yi biyayya, mu ga mutuncin junanmu, mu haɗa kanmu, mu kauce wa duk wani abu wanda zai ɓata mana suna a kasancewar mu mutanen da muke ma'amala da jama'a na gari-gari da kuma duniya baki ɗaya. Ran da duk mutuncin wani ya faɗa a cikinmu gaba ɗayan an tashi kuɗin goro ake mana.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan da Allah ya kamata
Maimakon a ce iya wane ne suka ji an ce gaba ɗayansu.
Yawwa, to wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye.
Yanzu ba ka da wani saƙo da za ka tura ga wani ko wata?
To, saƙona shine ga mutanen da suka taimaka mana wajen wannan harkoki har muka zama abin da muka zama. Akwai mutanen da suka ba mu gudunmawa ƙwarai da gaske, ba zan manta ba. Da farko akwai mutane kala-kala waɗanda tun da ma aka taho a baya Eh, ai ƙwarai da gaske.
Tare ake. Mutane na amana kenan.
Saboda haka akwai irin su darakta Yasi Awwal, irin su akwai Hayatu Baƙo Lamido, akwai su wato Turufa.
Eh. Daraktan shirin Daɗin Kowa kenan, shiri mai farin jini.
Akwai Turufa, akwai Turufa ya ba mu gudunmawa kuma har yanzu yana ba mu gudunmawa kamar yadda ya kamata.
Yana ma kan ba da ita.
Akwai kuma mutane waɗanda su ba daraktoci ba ne amma iyaye ne a cikin wannan harka.
Gaskiya ne.
Akwai su Muhammad Barde, ka fahimta?
Eh.
Yana ba da gudunmawa a cikin wannan harka sosai. Akwai Dr. Ahmad Sarari wanda yake da gidan talabishin ɗin Kannywood Television.
Eh.
Shi ma yana ba da gudunmawa ko kuma ya ba mu gudunmawa a cikin harkokinmu irin waɗannan. Da dai mutane da dama waɗanda za mu iya kawo waɗansu, waɗansu kuma ba za mu iya kawo su ba.
Eh. To yanzu Malam Barau, wanda farin ciki ka ji yayin da aka ce tashar DZ Hausa TV sun zo sun same ka suna interview da kai?
A duk abin da ya zama na cewa an zaɓo ka daga cikin mutanen da ake zaɓa cewa kana ɗaya daga cikin masu daraja, a zo a yi magana da kai, a tattauna da kai, a ɗauki hirar da aka yi da kai, a yi hira da kai. Dama ai ba wani abu ba ne yake kawo ma a neme ka a yi hira da kai, ɗaukaka ce.
Gaskiya ne.
Mutum dubu nawa aka wuce ba a saurare su ba, kai kuma aka ce ka zo gidan talabishin ka zo a yi hira da kai. To kaga wani abu ne wanda ya kamata bawa ya gode wa Allah akan wannan alfarma da yi masa.
Gaskiya ne. To yanzu misali, su baka da wani saƙo da zaka tura ga masoyanka?
A saƙona guda ɗaya ne ga masoyana.
Eh.
A ina gode musu, ni ma ina ƙaunar su kamar yadda suke ƙaunata. Ina jin daɗin irin yadda suke ƙoƙari su tarar da ni, su sada zumunci da ni, ko su yi min aike ta waya da shauran duka abubuwa na zumunci.
Ko a zo ƙafa da ƙafa.
Gaskiya ina gode musu ƙwarai da gaske. Dan akwai waɗanda suka zo daga Nijar, akwai waɗanda suka zo daga Kamaru, duk suka zo muka yi zumunci da su. A ina gode musu ƙwarai da gaske. Haka kuma masu kallon mu na ƙasashen Nijar, Kamaru, Chadi da duk inda ake ganin mu. A ina musu godiya ƙwarai da gaske da fatan cewa su ci gaba da kallon shirye-shiryenmu da muke yi na inganta al'adu da rayuwar Hausawa a duk inda suke a duniya.
Gaskiya ne. To yanzu mun gode, da fatan nan gaba in mun zo za mu yi interview da kai, za ka ba mu haɗin kai kamar yadda ka ba mu wannan 100%.
Insha Allah.
To yanzu za a gaya masu kallon naka sunanka, sannan ka faɗi sunanka, sannan mu ƙarƙare shirin da sunanka.
To, kamar dai yadda na faɗa, sunana Alhaji Dauda Ɗan Asabe Adakawa.
Wanda aka fi sani da
Malam Barau Headmaster, Daɗin Kowa, Kowa Wasa Farin Girki, Baban Raliya.
na cikin shirin Daɗin Kowa Wasa Farin Girki. Eh.
Yawwa.
Baban Raliya.
Eh.
Uban Salihi ba. Yawwa, yawwa, mijin Lami, mijin Saude.
Duka kaɗai.
Ah, to.